Rashin adalci ne 'yan ƙwallo su yi wata ɗaya suna wasa a ba su kyautar Naira miliyan 150, amma ɗan sanda ya shekara 35 yana aiki a ba shi Naira miliyan 1.5 zuwa 2. Martanin ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore ga gwamnatin tarayya bayan gwangwaje 'yan wasan Super Falcons. Nan da watanni 3 gamayyar ADC za ta watse, a cewar Sanata Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan jihar Borno. Manufofin tattalin arzikin Tinubu na sake farfaɗo da darajar Naira, in ji Dangote. Gwamnatin tarayya na iya sake sayar da kamfanonin raba wutar lantarki 11 a Najeriya. Gwamnan Zamfara ya naɗa Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello a matsayin sabon sarkin Katsinan Gusau na 16. Hukumar daƙile cututtuka ta Najeriya ta ce cikin makonni 28 cutar Lassa ta yi ajalin mutane 152 a Najeriya. Mun wallafa muku bitar nasarar Super Falcons bayan da Tinubu ya gwangwaje su da abubuwan arziki. Waɗannan da ma ƙarin wasu labaran za ku same su a shafukanmu na sada zumunta DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.